Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin sanyin murya ya ce, Hajiyarmu, ni wallahi gani nake kowacce mace halinta irin na Janna ne. Shi ya sa kika ga ba na ra'ayin ƙara aure domin gaba ɗaya mata ba sa burge ni. Kai ta girgiza tare da cewa, to ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ya ce haka ne, to ni dai Hajiyarmu ki min addu'a kin ji? Ta ce kullum cikinta nake, bari na shiga ciki. Ya ce to. Ta nufi sama yayin da ya bi bayanta da kallo. Su Sadiya kam sai da suka ci dariyarsu suka ƙoshi. Bayan Sadiya ta faɗa wa Safiya abin da ta ce wa Hamma Habib, sannan ta shiga toilet don ta yi wanka wanda ta ɗauki tsawon wani lokaci. Sannan ta fito ɗaure da tawul a ƙirjinta. A hankali ta kalli inda Safiya take kwance. Barci take yi sosai abinta yayin da take ta sharɓar gumi, alamar sauƙi na shigarta kenan. Murmushi ta tare da ƙarasawa gurinta, hannu ta sa ta share mata gumin da ya tsatstsafo mata a goshi. Cikin sanyin murya ta ce, Allah ya baki lafiya my sweet Fiya. Sannan ta gyara mata bargon. Sannan ta nufi gurin mirror, zama ta yi a kan wata ‘yar ƙaramar kujera, cikin natsuwa ta fara shafe-shafe, wanda shi ma sai da ta ɗauki tsawon lokaci sannan ta gama. Ta tashi ta nufi wardrobe ta buɗe wata jar riga ta ɗauko mai hannun shime tare da hula ta sa. Iyakarta rigar gwiwa, sannan ta feshe jikinta da turare. Sannan ta buɗe drawer ta ɗauko wani littafin hadis ta koma gefen gado ta zauna tana dubawa. Shi kam Habib sai da ya ga Hajiya ta haye sama sannan ya yi ajiyar zuciya tare da lumshe ido. A hankali ya furta, da gaske fa nake Hajiyarmu. Gaba ɗaya mata ba sa burge ni amma fa ban da mutum ɗaya. Ya faɗi yana sakin kyakkyawan murmushinsa mai ƙara masa kyau da kwarjini, still idonsa rufe yake. Yayin da ya ci gaba da cewa, ita kam tana matuƙar burge ni, komai ta yi yana ba ni sha'awa saboda ina son ta. Irin son da bayan ke Hajiyarmu babu wata ‘ya mace da nake yi wa shi. Ina son ta, ina kuma matuƙar ƙaunar ta sosai. Irin wanda ni kaina ban san adadinsa ba, sai dai ina da tabbaci da shi aka halicci ruhina, wanda duk fitar numfashina yana fita ne tare da matsanancin son ta. Yayin da duk lokacin da na ganta sai zuciyata ta buga saboda tsananin son ta. Shiru ya yi sakamakon faɗawa da ya ji an yi a jikinsa tare da cewa, Daddy oyoyo. A hankali ya buɗe idanunsa da suka fara ja ya zuba a kan wata ‘yar farar flower girl wadda ba ta fi shekara 2 ba. Kamar su ɗaya da shi har da ƙwayar idanun. Tana sanye da pink ɗin riga da wando da ɗan ƙaramin farin hijab. Murmushi ya tare da rungume ta ya ce, oyoyo my Lily, my Lily mama, kun dawo? Kai ta gyaɗa alamar i tare da ɗagowa daga jikinsa ta fincike ɗan hijab ɗin. Ta miƙa masa ya karɓa fuskarsa cike da farin ciki. Baki ta turo tare da cewa, Daddy, ina jin yunwa. Ido ya zaro daidai lokacin da wani kyakkyawan saurayi ya shigo, shi ma kamar su ɗaya da Habib. Ɗan kimanin shekara 22, hannunsa riƙe da wani ɗan yaro wanda shekarunsa ba su fi 3 zuwa 4 ba. Sai dai shi kalar fatarsa daban. Da sauri wannan yaron ya isa gurin Habib. Yana cewa, Daddy oyoyo. Kanshi ya shafa tare da cewa, oyoyo junior, ya kake? Ya ce lafiya ƙalau. Ya ce good. Cikin girmamawa saurayin ya ce, Hamma Habib, sannu da dawowa. Ya ce yauwa, kuma sannunku da dawowa. Sai kuma ya kalli Lilin mama da ke ta turo baki. Murmushi ya tare da cewa, Umma, Uncle Hafiz, ya aka yi aka bar min Lili mamata da yunwa? Murmushi Hafiz ya tare da cewa, ko da muka je mun iske Adda Mamu tuwon shinkafa ta yi da miyar kuka shi ne ta ƙi ci. Da sauri ya ce, no no, ai ma Lili mama ba ta cin miyar kuka, ko ka manta ne? Ya ce a'a, ai an dafa mata indomie ba ta ci ba. Ya ce ayya, ai da yawan yara suna cin indomie amma ban da my Lili mama. I don't know why. Hafiz ya ce kuma aka siyo mata take away sai kawai ta cakuɗa shi ta ce wai babu daɗi. Dariya Habib ya ce Allah sarki, ai ɗiyar irin dadinta ne, ba kowane abinci take ci ba ko? Kai ta gyaɗa alamar i. Ya ce yauwa my Lil.
To zauna ki ci wannan, ni ma yanzun na gama ci. Yana faɗi ne tare da miƙa mata sauran dambun da ya rage a plate. Zama ta yi tare da fara cin dambun, sai shi ma Jiniyo ya ce, "Daddy, ni ma zan ci." Da sauri Hafiz ya ce, "Haba Jiniyo, ka bar ta ta ci mana. Ka ga ita ba ta ci komai ba sai bobo da take ta sha." Ɓata fuska Jiniyo ɗin ya sai Hafiz ya ce, "Ƙyale ta, zan siya maka sweet. Ka ji yaro na, ai za ka sha ko?" Dariya ya tare da cewa i. Ya ce, "Yauwa my boy." Ya ce, "Uncle, kuma ba za a ba Lili mama ba ko?" Ya ce, "I, ba za mu ba ta ba." Tsayawa ta yi da cin abincin tana hararar Jiniyo tare da cewa, "Ai ni ma Daddy zai siya min ko Daddy?" Kai ya gyaɗa mata alamar i, sannan ta ci gaba da cin abincin. Yayin da Hafiz ya ce, "Hamma Habib, Hajiyarmu ta dawo?" Ya ce, "I, tana sama, amma ka yi sauri ka fito mu je masallaci domin an kusa kiran magrib." Ya ce to, tare da miƙewa ya nufi sama da sassarfa. Da sallama Hafiz ya shiga ɗakin Hajiya, tana zaune gefen gado ta zuba uban tagumi. Har ya zauna kusa da ita amma bata sani ba, a hankali ya cire mata tagumin. Tare da cewa, "Hajiyarmu, lafiya ina ta yin sallama amma baki amsa ba? Kuma na ga kin yi tagumi, kuma kin sha faɗa mana cewa babu kyau yin tagumi. Amma kuma yau na gan ki. Lafiya? Me ya faru?" Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, "Kun dawo?" Ya ce i. Ta ce, "Ya addar taku da yaranta, suna lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau suke, tana gaida ku." To muna amsawa, ina su Lili ɗin? Ya ce, "Suna can mami falo gurin dadinsu." Ta ce, "To ya yi kyau." Ya ce, "Hajiyarmu, me ya same ki?" Ta ce, "Ba komai, ka tashi ka je ka yi sallah." Ya ce to, tare da tashi har ya fara tafiya sai kuma ya juya ya ce, "Hajiyarmu." Cikin ƙosawa da maganarsa ta ce, "Hafiz, wai me ye haka ne? Ba na ce ka tafi ka yi sallah ba?" Ya ce, "Yi haƙuri Hajiyarmu, yanzun zan tafi. Dama zan tambaye ki ne yaushe Abba ya ce zai dawo?" Ta ce, "Mun yi waya da shi ɗazun. Ya ce sai gobe za su dawo." Ya ce, "To Allah ya dawo da su lafiya." Ta ce amin. Sannan ya fita, yayin da ita kuma ta miƙe ta nufi toilet don ta yi alwala ta zo ta gabatar da sallah. Daddy na ƙoshi." In ji cewar Lili Mama tana tashi tana murmushi. Murmushi Habib ya tare da cewa, "My Lili mama kenan. Ɗazun ina jin yunwa, yanzu kuma an ƙoshi, to alhamdulillah. Sai dai kuma ban ji kin faɗi abun nan ba wanda Anty Sadiya ta ce ki ringa faɗi idan kin gama cin abinci." Ya faɗi tare da alamar yi mata tuni. Da sauri ta ce, "Kai Daddy, Anty Diya fa ake cewa." Murmushi ya ganin yadda ta turo baki alamar bata ji daɗi ba tunda bai ce Diya ba. Ya ce, "To na ce Anty Diya. Shi kenan ko?" Dariya ta yi tare da gyaɗa kai alamar i. Ya ce, "Yawwa. To say it." Cikin rashin cikakkiyar Hausa ta ce Alhamdulillahi lazi at'amani haza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa. Ya ce, "Yawwa my good girl." Daidai lokacin da Hafiz yake saukowa, Habib ya ce, "Hafiz, ka kwashi kayan nan ka kai ciki, ka zo mu tafi masallaci." Ya ce to, tare da ɗauka ya nufi sama. Can sai ga shi ya dawo ya ce, "Na kai." Ya ce, "Ok, mu tafi." Da sauri Lili ta ce, "Daddy, ni ma zan je gurin Anty Diya da Anty Fiya na yi challa." Ya ce, "To ki je. Kai kuma Jiniyo mu tafi masallaci." Ya ce to. Suka tafi, ita kuma ta haye sama tana ihun kiran Anty Diya, Anty Fiya. Habibullah Hashim Soro, wannan da abokansa ke kiransa BB Smart, ɗa ne ga Alhaji Hashim Soro. Asalinsa Bafullacen ƙauyen Soro ne, karatu ya kawo shi cikin garin Bauchi. Bayan ya gama makaranta sai ya faɗa harkar siyasa, inda ya zama shahararren ɗan siyasa ne wanda ya yi suna sosai a cikinta. Kuma ya kasance mutum ne mai matuƙar tausayin talakawa. Ga shi da kyauta, don haka mutane suke matuƙar son shi domin yana yi musu yadda suke so.
Duk kujerar da ya nema sai ya samu. Don haka ya riƙe matsayi iri daban-daban. Har da gwamna ya yi. Matarsa ɗaya mai suna Hajiya Rabi'atu, amma ita 'yar nan cikin garin Bauchi ne. Hajiya Rabi'atu ta kasance mace ce kyakkyawa mai kyan hali wadda halinta ya zama iri ɗaya da mijinta, domin kuwa mace ce mai matuƙar haƙuri. Tana da kirki sosai, ba ta ƙyamar talaka, sannan abin duniya bai rufe mata ido ba. ‘Ya'yansu biyar, maza biyu mata uku. Habib shi ne babba wanda ya kasance mutum mai haƙuri. Yana da kyauta sosai, halinsa sak irin na iyayensa.
Sai dai yana da matuƙar zurfin ciki wanda duk yadda ka so ka gane cikinsa sam ba za ka gane ba, amma duk da haka wani lokaci mahaifiyarsa tana gane cikinsa. Sai mai bin sa Maryam wacce ta ci sunan mahaifiyar abbansu, amma suna kiranta Adda Mamu. Ita ma halinta irin na mahaifinta, sai Rahama, sai Hafiz, sannan auta Safiya. Shekaru masu yawa da suka wuce a wani ƙauye mai suna Gudun Fulani, an yi wani attajirin Bafullace mai suna Alhaji Isiyaku. Yana da shanu sosai, yana da mata biyu, uwar gida wadda suke kiranta Inna Rakiya tana da ‘ya'ya uku duk mata, Lanti da Harira da Mariya, sai amarya Inna Halima. Tana da ɗa namiji ɗaya mai suna Yusufa, wanda Lanti ce kawai ta girmi Yusufa don a wancan lokacin an yi mata aure. Amma da Harira da Mari duk Yusufa ya girme su. Amma da yake mata ne a lokacin su ma an sa ranar aurensu dukkaninsu, kasancewar girmansu ɗaya. Inna Rakiya ta kasance mahaifiyar mata yayin da Inna Halima ta kasance mace mai haƙuri. Inda Rakiya tana bala'in jin haushin Inna Halima da ɗanta Yusufa, musamman da ta ga Alhaji Isiyaku yana matuƙar son ya tsufa, shi ya sa take jin kamar yana matuƙar son Yusufa, shi ya sa take jin kamar ta kashe shi. Ta bi malamai da bokaye don ta raba Inna Halima da Alhaji Isiyaku, amma ta kasa. Don haka kullum gidan Alhaji Isiyaku cikin faɗa da tashin hankali yake, wanda kuma Inna Rakiya ce mai tada faɗan duk da cewa ita Inna Halima ba ta biye mata amma kullum cikin masifa take. Wanda abin yana matuƙar damun Alhaji Isiyaku, sai dai kuma ba yanda ya iya da ita domin ita ɗin irin matan nan ne da suka zama jaraba ga miji har da al'umma wanda ba mai iya yin maganinsu sai dai Allah. Haka dai aka yi rayuwa a gidan Alhaji Isiyaku da daɗi babu daɗi. Kwatsam wata rana Juma'a sai aka wayi gari Inna Halima ta mutu. Mutuwar da ta girgiza mutane musamman mijinta da ɗanta domin lafiya lau aka kwanta da ita sai dai kawai aka buɗe ɗaki aka iske rai ya yi halinsa. A haka aka yi jana'izarta aka kai ta gidanta na gaskiya, sai dai kuma wani abin al'ajabi shi ne ranar da Inna Halima ta yi kwana 3 da rasuwa, to a ranar ne kuma Alhaji Isiyaku shi ma ya rasu. Allahu Akbar, Allah mai iko. A ranar kam Yusufu kamar zai yi hauka saboda tsabar tashin hankalin da ya shiga na rashin iyayensa a lokaci ɗaya. Sai dai kuma babu yanda ya iya da abin da Allah ya ƙaddara masa sai haƙuri. Haka shi ma Alhaji Isiyaku aka kai sa gidan shi na gaskiya. Sai dai kuma tun bayan mutuwar Alhaji Isiyaku da Inna Halima, Yusufa yake fuskantar matsala a gurin Inna Rakiya. Sannan a hankali ta maida shi tamkar bawa, duk wani aiki shi take sawa, har da aikin da ya kamata su Harira su yi amma sai tana sa shi ya yi. Da ya yi magana sai ta ce aure za su yi kuma idan suka tafi shi zai ci gaba da yi. Don haka dolensa ya yi, kiwo kuma dama shi yake yin sa. Bayan an yi auren su Harira sai aiki ya ƙaru sosai, sai dai kuma a haka yake samun lokaci yana zuwa makarantar allo ba tare da Inna Rakiya ta sani ba. A haka har ya sauke Alƙur'ani. A ranar da ta ji ta yi masifa sosai ta ce wai ya munafurce ta tunda har ya sauke Alƙur'ani ba tare da ta sani ba. Shi dai bai ce komai ba domin shi ba ma'abocin magana ba ne. Hakan ya sa ta ta ƙara jin tsanarsa a zuciyarta domin ta rasa yanda za ta yi da shi, duk hanyar da ta san za ta bi don ta ga bayansa ta bi. Amma abin ya gagara. Don haka ta ƙara ninka masa azabar wahalar aiki fiye da wanda yake yi. A haka rayuwa ta miƙa. Duk sa'anninsa sun yi aure amma ban da shi. Duk yarinyar da ya je neman aurenta sai ta je gidan su yarinyar ta ce kar su kuskura su ba shege 'yarsu domin shi ɗin shege ne, da cikinsa Halima ta shiga gidan Alhaji Isiyaku. Abin mamaki shi ne babu wanda ya ƙaryata wannan sharri da Inna Rakiya ta yi wa Yusufa. Haka Yusufa ya ci gaba da rayuwa cikin wahala yayin da ya daina neman aure gaba ɗaya. Malam Babuga wani Bafullace ne yana da ‘ya mai suna Indo, kyakkyawa ce, mahaifiyarta ta rasu. To matar da ya aura mai suna Larai sai tana ba ta wahala. Shi kuma ya rasa yanda zai yi da ita domin ita ma halinta irin na Inna Rakiya ne. Wata rana Yusufa ya dawo kiwo sai ya haɗu da Malam Babuga. Sai ya tsuguna ya gaida shi cikin farin ciki ya amsa tare da cewa Yusufu dama ina son ganin ka. Yusufa ya ce to Baffa ga ni, Allah dai ya sa lafiya. Ya ce lafiya lau Yusufa.
Ni dai na yaba da hankalinka da kuma natsuwarka. Don haka na yanke shawarar ɗaura maka aure da ‘'yata Indo. Yusufa ya yi shiru. Malam Babuga ya ce, Yusufa, na ji ka yi shiru, ko dai ba ka son ta ne? Da sauri Yusufa ya ce, wallahi Baffa ina son ta, sai dai ba ni da halin yin aure, kuma ka san an ce ni ɗin shege ne. Ta ya za ka aura wa ‘'yarka wanda ba shi da uba? Da sauri Malam Babuga ya ce, kul na sake ji ka kira kanka da shege ne. Waye bai san cewa Alhaji Isiyaku ne mahaifinka ba? Sai dai kawai a ƙi faɗa saboda masifar Rakiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.